Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahalin Kitabi Ba Ce, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɓangaren Comfort kuwa abu ya zama mata kamar farilla, kullum da salon tambayar da za ta yi wa Aisha. Ita kuwa Aisha tana iya ƙoƙarinta wurin yi mata bayani dalla-dalla. Haka kullum kuwa sai ta sa Aisha ta karanta mata Ƙur'ani. Surori daban-daban Comfort ta saurara daga gare ta tare da ma'anoninsu. Ko ba su da exam, Comfort takan fita daga gida ta je gurin Aisha don kawai ta karanta Ƙur'ani. Ko cikin dare wani lokacin ba ta bacci sai ta kira Aisha a waya ta karanta mata Ƙur'ani. Abu fa wasa-wasa Comfort ta fara jin zuciyarta na karkata zuwa ga addinin Musulunci. Musamman don ta samu tsarkin da Aisha take faɗa, domin ta fara koyon Ƙur'ani da kanta. Ta dinga karantawa. Sai dai idan ta tuna mahaifinta ba za su taɓa amincewa ta karɓi Musulunci ba, sai ta haƙura. Amma kullum sai ta yi kuka cikin dare sannan ta yi waccan addu'ar da Aisha ta koya mata. Cikin kwanakin kwata-kwata Comfort ba ta da walwala a cikin gidansu. Idan ka ga tana farin ciki to suna waya da Fahad ko Aisha, idan ba haka ba to sai dai a makaranta idan sun haɗu. Wannan karon abin ya yi tsanani wa iyayenta har Daddy ya ce suna gama exam za su tafi Osun State wajen danginsu a mata tsafe-tsafe irin nasu na gargajiya. Domin su a ganinsu shaiɗanu ne suke binta. Fahad ma ya dage da addu'a ba dare ba rana, sadaka kuwa bai ma san yawan kuɗin da ya ɓarar ba gurin ciyarwa fi sabilillah. Babban burin shi Comfort ta karɓi addinin Musulunci, to fatanmu Ubangiji ya karɓa maka, Fahad. A ranar da su Comfort za su gama exam Fahad ya shigo da motocin school, kasancewar sun riga su Comfort gama exam. Shi da kansa ke tuƙa motar Comfort, direban su kuma yana tuƙa ta Fahad ɗin. Farare ne motocin ƙar, sai ɗaukar ido suke yi. A bayan motocin su Aisha da Comfort suka yi fakin. Fitowa ya je ya ɗane kan motar Comfort sannan ya ciro wayarsa daga aljihu ya kira Comfort ya ce su zo tare da Aisha. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga su, kamar jira suke yi ya kira su. Cikin respect suka gaishe shi, murmushi Fahad ya yi yana kallon su. Wai ni Aisha, yau me ya samu ne kuke ta farin ciki haka? Ai yayana, yau farin cikinmu daban ne, za mu ɗan huta da wahala da zirga-zirga na kwana 2. Allah ko? Sosai ma yayanmu, ai kai ka huta, sauran ka service. Cikin zolaya Comfort ta ce, yayanki dai, ni kam sai kuma ta gagara ƙarasawa, shiru ta yi da bakinta tana murmushi. Kallon ta Fahad yake yi ɗauke da murmushi a fuskarsa ya ɗaga mata gira, ki ƙarasa mana, ko kin ji tsoro ne? Rufe bakinta ta yi da hannu tana cewa, i, na ji tsoro. Dariya suka mata. Sannan Fahad ya kalli Aisha ya ce, Aisha, buɗe min boot ɗin motarki. Ba musu ta ce, an gama yayana. Umarni ya wa direba, buɗe boot ɗin motar da ka zo da ita ka kwaso kayan da yake ciki. Cikin ladabi ya fara jiro kayan da yake jibge a cikin boot ɗin yana mayarwa boot ɗin Aisha. Su dai tsayawa suka yi suna kallon ikon Allah. Kayan lambu ne iri-iri dangin su fruit da vegetables duk daga gidan gonarsu ya sa aka ɗebo masa lafiyayyu. Sai shopping da ya haɗa musu na haɗaɗɗun 'yan mata masu class. Sai da aka gama lodawa Fahad ya ce ma Aisha ta rufe boot ɗin. Yadda ya umarce ta haka ta yi sannan ta kalle shi tana neman ƙarin bayani. Kallon Comfort ya yi ita ma ya ce, rufe idonki. Cikin shagwaɓa ta ce, ni fa gaskiya ka san ba na son duhu dear. Na ce ki rufe ido ko? Tana tuttura baki ta rufe idonta kirif. Zaro key ɗin motar da ya zo da ita ya daga aljihu mai ɗauke da key holder mai shape ɗin heart sannan ya ce, buɗe idonki to yanzu. Da sauri ta buɗe domin kamar ta sambaɗa ihu take ji don ba ta son duhu. Ido ta zuba wa key ɗin da ke hannunsa na tsawon lokaci kafin ta dawo da kallonta kan Fahad. Da alamomin tambayoyi birjik a kan fuskarta. Aisha ma tsayawa ta yi tana kallon ikon Allah. Cikin murmushi ya ce, ki karɓa kafin ki tambaye ni. Miƙa hannu ta yi ta karɓi key ɗin. Key ɗin motar ki ce, my beautiful angel. Tare aka yi odar su da tawa. Ina taya ki farin cikin kammala exam ɗinki lafiya. Allah ya ƙaro ilimi mai albarka. Nuna mata fararen motocin ya yi da hannu waɗanda suke bayan tasu. Sai ɗaukar ido suke yi, alamun sabunta. Ga taki can ta farkon, ta bayan kuma tawa ce. Ina fata zaɓina ya miki.
Zuba masa ido ta yi ta rasa me ma za ta ce. Wani irin kallo take masa wanda ya sa tsigar jikinsa tashi, da sauri ya kau da kai. Duk da tana da motoci, to amma ba ta da wacce tsadarta ta kai wannan. Motar miliyoyin kuɗi ratata, kai ko a kyau ma ita a ganinta wannan ta fi. ‘'Yan rainin sense, ai dole ki ce haka. Ganin ta kasa magana ya sa Aisha ta dafa kafaɗarta ta ce a hankali, "Godiya Comfort, kin yi shiru." Sannan ta kalli Fahad ta ce, "Allah ya saka da mafificin alheri Yaya Fahad. Allah ya ƙara arziki, mun yi matuƙar farin ciki."
Ba komai Aisha. Ke ma ina taya ki farin cikin kammala exam ɗinki cikin ƙoshin lafiya. Allah ya fito mana da sakamako mai kyau. Wannan kayayyakin kuma na zo muku da shi ne daga gidan gonarmu, Allah ya sa ban yi laifi ba. Don kin san iyayenmu. A ga budurwa da kaya irin wannan dole sai an tambaye ta daga ina ta samo. Da fatan za su miki kyakkyawan fahimta. Ba ka yi laifi ba, gidanmu suna da labarinka, ka sani fa babana yakan zo da kanshi makarantar nan domin ya bincika da wasu irin mutane nake hulɗa, me kuma nake yi a makarantar. Babu abin da zai faru insha Allah. Kai, gaskiya mahaifinki ya burge ni. Allah ya ƙara masa nisan kwana, amin. Aisha ta faɗa tana murmushi. Ita dai Comfort har yanzu ta gagara cewa komai domin Fahad ya shammace ta. Murmushi Fahad ya mata ganin mutuwar tsayen da ta yi, sannan ya juya yana faɗin, "Aisha, ku ƙaraso ku duba motar taku." Kamo hannunta Aisha ta yi suka bi bayan Fahad tana jan ta kamar raƙumi da akala. Ko'ina na motar sai da Fahad ya buɗe ya nuna musu. Irin kayan da aka jibga a boot ɗin Aisha shi suka gani a jibge a boot ɗin Comfort. Ba bambancin komai. Da ƙyar Comfort ta samu bakinta ya warware ta miƙa godiyarta wa Fahad. Tana cewa, "Bakina ya yi nauyi. Haruffa da kalmomin da zan iya tunawa da zan yi amfani da su gurin nuna maka farin cikina sun yi ƙaranci a harshena. Ba wata kalma da ƙimarta ta kai na yi amfani da ita gurin yi maka godiya. Sai dai ina fatan Ubangiji mabuwayi mai hikima ya kyautata maka fiye da yadda kake kyautata min duniya da lahira." Fahad kam da Aisha mamaki ne ya kama su saboda waɗannan kalmomi da ta yi amfani da su. Sun sha bamban da irin kalmomin da take amfani da su wajen nuna farin cikinta. Musamman kalmar Ubangiji da ta furta, ko da wasa Comfort ba ta furta irin waɗannan kalmomin. Kallon juna suka yi sannan suka dawo da kallon su kan Comfort, ɗauke da mamaki a fuskarsu. Murmushi ita ma ta musu sannan ta ce, "Yaya dai kallon fa? Kun wani tsira min ido." A zuciyarta kuma ita kaɗai ta san me take saƙawa, so take ta ba su mamaki. Kwata-kwata ba ta tunanin me zai faru, duk tsanani da rikicin da zai faru. Sakamakon abin da take shirin yi ɗin a shirye take tsaf. Me kuwa? Kin san me kuwa? Kin san muna tare, ga mu kuma ba makafi ba. Ai dole mu kalle ki. Fahad ya faɗa yana kallon ta. Dariya Aisha ta yi ta ce, "Ni ma dai haka na gani." Riƙe ƙugu Comfort ta tana hararar su, "To sarakan iya magana. Na dai harbo jirgin ku, kun waske ne kawai. Yanzun da kika faɗa hakan, ni kam shigo mu ɗana motar don ni dai kam yawuna ya kawo." Aisha ta faɗa tana ƙoƙarin shiga sabuwar motar Comfort. Shiga suka yi dukkansu har da Fahad, Aisha a baya Fahad da Comfort a gaba. Leƙowa Fahad ya yi da kansa ta windon motar ya ce wa direba ya ja motarsa ya mayar gida. Sannan suka fita daga school ɗin. Sun zazzaga guri da dama a cikin birnin na Jos sannan suka dawo. Ba ƙaramin daɗin motar Comfort ta ji ba. Suna faka motar Aisha ta ce ita kam za ta wuce gida. Sake miƙa godiyarta ta yi gurin Fahad sannan ta fice daga motar. Tana faɗin, "See lady, sai mun yi waya." "To Ishat, da yardar Allah ni zan fara kiran ki." Murmushi Aisha ta yi suka haɗa ido da Fahad sannan ta ce, "Okay, sai na ji ki." Buɗe tata motar ta yi ta shige tana ɗaga musu hannu, su ma suna ɗaga mata. "Yanzu wacce za ki tuƙa daga cikinsu? Sun kin san dole na miki rakiya gida." Kallonsa ta yi ta da ido sannan ta lanƙwashe murya ta ɗaga gira. Ta ce, "Ai kai ma ka san wacce zan tuƙa, ga sabuwa me zan yi da tsohuwa?" "Okay, to ba ni key ɗin waccan ɗin don yanzun nake so ke ma ki koma gida." "To ranka ya daɗe." Miƙa masa key ɗin ta ya karɓa yana cewa, "Ban yarda kuma ki gudun ganganci ba, ina biye da ke ina gani." "Oh dear, idan ma mugun gudun zan yi ai ba zan iya tsere da kai ba, da ma dai mashin ne da sai dai ka hango ƙurata. Shi ne na ce yanzun ma da ba mashin ɗin ba ne ki kular min da kanki. Ai ni daga yanzun ma zan hana hawa mashin ɗin, kar ki janyo min asara." Ɗan zaro ido ta cike da ƙissa irin ta mata ta ce, "Asara kuma dear, kamar ta me?" Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Kamar ta komai ma.
Oh, na gane my shining star, yanzu mu tafi ko? Eh, mu tafi. Okay, I'm ready. Fita ya daga motar da suke ciki ya je ya buɗe tsohuwar ta Comfort ya shiga, ya rufo ƙofar sannan ya danna mata horn. Tana jin horn ɗin ta gane da ita yake kuma ta fahimci me yake nufi. Sai kawai ta juya motar ta ta fara tafiya. Biye da ita yake a baya har suka isa gidan su Comfort, faka motocin suka yi sannan suka fito. Kiran mai bawa fulawoyin gidan ruwa Comfort ta sa shi ya jide kayan da ke bayan boot ɗin ya shigar da su gida. Miƙa mata key ɗin motar yayi yana cewa sai mun yi waya my beauty, zan wuce. Ɓata rai ta cikin shagwaɓa ta ce ni dai gaskiya yau sai ka shiga gidanmu. Tun ranar da kuka gaisa da mamma a waya kullum sai ta tambaye ni kai. Har na gaji da mata ƙaryar za ka zo ka gaishe ta. Yau dai ba inda za ka je sai ka shiga kun gaisa Allah. To saki fuskar mana Lobi, meye na ɓata rai? Je ki ce mata ga ni nan zan shigo na gaishe ta. Da gaske? Da gaske mana, ba haka kike so ba? Eh, haka nake so dear. To kin ga ni ma hakan nake so kuma hakan zan yi domin farin cikinki shine farin cikina. Da murnar da ta shiga gida da gudu tana ƙwalawa mamma kira kamar yadda ta saba a da. Yarinta. Bata daɗe ba ta dawo ta jagorance shi zuwa cikin gidan, cikin girmamawa ya gaishe da mamma, ita ma cikin mutuntawa ta sake suka gaisa kamar ta san shi kuma ta nuna farin cikinta da zuwan shi. Ganin yadda ‘yarta ƙwaya ɗaya take ta farin ciki da ganin yadda take nunawa akwai shaƙuwa sosai a tsakaninsu. Sawa ta yi aka kawo masa drinks kala-kala da irin cimarsu ta Inyamurai. Ai ko da wasa Fahad bai gwada kai abincin bakin shi ba don shi ko abincin Hausawa ma ba kowanne yake ci ba. Balle wannan gayyar ganyayyaki. Ni jikar mutum huɗu. Drinks ɗin kam ya ɗan kora sannan suka ɗan taɓa hira. Comfort ta sanar mata kyautar da Fahad ya mata na kayan fruit da vegetable. Sai dai ta ɓoye motar ne don ta san halin uwar tata da bincike kamar tsohuwar lauya. Muddin kuwa ta gano wani abu to tun daga yanzu za ta iya yin ba daidai ba wa Fahad. Ta shirya kawai za ta ce musu ita ta saya domin dama ita iyayenta ba sa sa mata ido a kan dukiyarsu domin a cewarsu nata ne. Don haka tana da cikakken iko a kai. Godiya ta yi ta masa har ya gaji da amsawa har ƙofa ta rako shi da zai tafi. Sannan ta koma. Nan ma gurin rakiya Comfort da Fahad sai da suka ɓata lokaci kamar kar su rabu. Oh ni Mairo, wai ku ba kwa gajiya da hira ne? Tana dawowa ta zo ta zauna kusa da mamma ta kwantar da kanta akan cinyar ta shafa kanta mamma ta fara tana cewa sannu baby na, kin wahala ko? Yau dai za ki huta za ki sami isasshen bacci. Sake lafewa ta yi a cinyar mamma tana cewa Allah mamma har na ƙosa da karatun nan, sai dai duk tsananin da yake cikin ilimi bai kai rabin wahala da tsananin da yake cikin jahilci ba wallahi. Da sauri mamma ta ɗago fuskarta ta ce kika ce me? Duk da Comfort ta fahimci abin da mamma take nufi da tambayar ta. Sai dai kawai ta waske irin ma bata ji tambayar ba ta kawar da maganar ta sako wata. Mamma, yaushe Daddy zai dawo ne? Ni fa na ƙosa ya dawo. Kallon ta mamma ta yi sheƙeƙe ganin rainin hankalin da ta mata. Idan ya dawo ɗin me za ki masa? No mamma, ki bari idan ya dawo ɗin za ki ga me zan masa. To ba zai dawo ba sai nan da kwana 2. Ɗazu muka yi waya da shi. Ke ma na san zai kira ki. Na san daddyn ki. Ke ma na san zai kira ki. Na san daddyn ki ba don ya san kina exam ba da ke zai fara kira kafin ya kira ni. Kash, amma ban so haka ba mamma. Ta faɗa tana wani ɓata rai. Ke kika sani, ni tashi min a cinya. Ƙin tashi tai sai ma ƙanƙame mamma da ta yi ta rungumo ta tana cewa sorry mamma, bacci zan yi fa. To baccin a cinyata za ki yi? Idan ma baccin za ki yi ai kya cire waɗannan kayan da kika ƙirƙirar wa kanki saka su. Ko nauyinsu ba kya ji. Mamma ta faɗa tana hararar kayan jikin Comfort. To mamma, bari na je na cire su. Sai na yi wanka kafin na yi bacci. Miƙewa ta yi daga jikin mamma ta shige ɗakinta da ido mamma ta.
Kamar ba Comfort ɗinta ba, ga shi yau sai wani farin ciki take yi. Har ta zauna sun yi magana saɓanin kwanakin baya da ba ta magana da su daga i sai a'a. Hakan ma sai idan su ne suka mata magana. Idan ba haka ba sai ta kwana a ɗaki ta wuni ba ta leƙo ba. Sai sun bi ta ɗakinta. Ajiyar zuciya mamma ta sauke a ranta tana faɗin lallai akwai abin da yake damun ɗiyar tata. Cikin dare Comfort tana bacci ta yi mafarki wai ga ta cikin wani baƙin duhu mai tsananin gaske. Cikin tashin hankali ta rasa yadda za ta yi. Ko tafin hannunta ba ta iya gani tana cikin wannan halin. Tana tafiya a mamakance tana ta gauraya hanya. Can nesa da ita ta hango wani hasken gaske. Ji ta yi ana kiranta.
Daga cikin hasken da maɗaukakiyar murya. Ƙara sauri ta domin ta iske haske, sai ta zo kusa da haske, sai ta ga ashe Aisha ce da Fahad a ciki suna ci gaba da ƙwala mata kira. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.